A Duniya Ne, episode na 6, episode 6. Sara ta sake sheƙewa da dariya, wallahi kin burge na Hajiya, ba don kin yi wannan dabara ba, da tunin muna nan muna kwasar takaici, komai sai dai a yi a gutsuro mana, yanzu fa sai dai fa su kalla a gurinmu. Hajiya Atina ta ce, ke dai bari Sara, ko da ban haifi namiji ba, a yanzu ai kuna huce min takaici, tunda Allah ya baki farin jinin samari sun tsaya miki, ko ba komai ai mun fara sauyawa. Suka sake sheƙewa da dariya cikin farin ciki. To, gidan Kabir suka fara isa har an kulle, ko da yake ko da yaushe a kulle yake. Suka shiga bugawa, zuwa jimawa Murja har ta fara bacci ta taso ta buɗe tana tambayar su wane ne, amma ganin su Hajiya sai a take ta fahimta. Ko shiga ba su yi ba, kallon al'ajabi suke binta da shi, ganin alamun ma ita daga bacci aka taso ta. Anti Na'ima ta ce, Murja, kamar bacci naga kina yi. Murja ta murza ido, eh wallahi, ban daɗe da kwanciya ba. Anti Na'ima ta shiga mamaki yayin da Hajiya ta rasa abin cewa. Kina sane mijin kina kulle a police station, amma kina nan hankalinki kwanci har da bacci, babu wanda kika nema a cikinmu, kuma ke ma baki da niyyar bin sahun mijinki, wato duk abin da zai same shi baki da asara. Anya Murja, wacce irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Ran Murja ɓace take kallon ta tace, to anti ina mace me zai kai ni police station saboda Allah, kuma takamaimai ma ban san ina ba ne, sannan idan ma na je ɗin me zan yi, zan fito da shi ne ko kuwa ina da abin da ake bin sa ne balle na je na biya. Addu'a ce ina yi daga nan gida Allah ya maganta. Idan anti Na'ima ya mutsi-mutsi, ranta ya kai matuƙar ɓaci, dama tana da zafi idan aka taɓo ta. Muryarta da zafi sosai take duban Murja, ta ce, lalle sai yau na tabbatarwa Murja baki da mutunci, ke ba ɗiya halak ba ce da ta gaji arziki. To kin yi asara, kuma wallahi kin kasance babbar butulu. Sai hawaye suka zubo wa anti Na'ima. Amma babu komai, rayuwa ce, za ki ga sakamakonki, tabbatacciya mara kunya mara tsoron Allah. Ki yi zamanki, don zuwan naki aikin banza ne, kamar yadda addu'a taki ma ba ta da amfani, don haka ba a buƙata. Kabir kuma zai fito da yadda Allah. Ta juya a fusace ta fice. Hajiya ta kalle ta ido tabkwalla ta ce, ki kiyaye rayuwa Murja. Sannan ita ma da sauri ta bi bayan anti Na'ima da har ta yi nisa. Murja ta zatsaki tana bin su da muguwar harara tana cewa duk abin da za ku ce ku ce, amma ba zan lalace a gun Kabir ba wallahi. A gida ban huta ba, sannan a ce wa jama'a in fita ina haya gaga sai ka ce wata kariya. Ta kulle ƙofar ta juya tana ci gaba da sababi. Ba zan iya ba, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan jibga. Wannan iskancin naku ne na kusa kawo ƙarshensa. Ta koma ɗaki ta yi kwanciyar ta hankali kwance. Daga nan kai tsaye gidan Usman suka nufa. Daga nan kai tsaye gidan Usman suka nufa. Kusan a tare suka isa da Munir, don yana isa a babur ɗinsa mai adaidaita sahu ya aje su. A gurguje suka gaisa. Anti Na'ima na masa godiya da wannan ɗawainiya. Ya ce, haba anti, wannan ayi wa kai ne. Ranta na mata daɗi ta ce, kai dai da kasan halacci kenan, wanda baya manta alheri irin ku a wannan zamanin ai kaɗan ne. To anti Na'ima ce ta shiga bugon giyar ɗin da ƙarfi don ta ce ba za a buga mai waya ba. Mai gadi ya taso daga ɗakin baccinsa a tsorace don lokacin har 10 ta wuce. Ya leƙo ta ‘yar kafar makulli yana tambayar wane ne. To ganin su Hajiya ya sa ya buɗe da sauri. Bugun ya taso Usman har da matarsa Muhibbat. Ya sauko cikin mamaki jin mai gadi na cewa su shigo. Anta Na'ima ta ce, a'a ba shigowa za mu yi ba. E, yi wa mai gidan magana maza ya fito. Daidai lokacin Usman ya ƙaraso, yana ganin su ya ce, ah, lafiya dai anti, Hajiya me ke faruwa?
Rauni duka ya dawo bisa fuskokinsu. Anti Na'ima fuskarta a kime take, babu fara'a, ta ce, "Maza fito da mota mu je, babu lafiya kuma babu lokacin tattaunawa." Ya sake shiga ruɗu. "Anti, an yi mutuwa ne?" "Babu wanda ya mutu. Usman, Kabir aka kulle tun safe. Abokin kasuwancinsa za su miƙa su kotu, kuma sun ƙi ba da belinsa. Kaga yau Juma'a, akwai Asabar da Lahadi kafin zuwan Litinin aje kotu. Babu yadda za a yi mu sanya ido ya yi ta kwana a nan. Za mu je mu san yadda za a fito da shi, mu dawo gida mu nemo mafita kafin zuwan Litinin ɗin." Takinan fuska Usman ta sauya, don shi fa babu abin da ya tsana irin a ringa ɗora masa nauyi da bai rataya a wuyansa ba. Don ma dai yana ɗan shakkar Anti Na'iman. Ya dube ta ɓace, "To ni yanzu me nawa a ciki?" Sai ku ta hargitso masa, "Ban sani ba, idan kai baka gana ka a ciki ba, mu mun gani. Wannan Munir ne, makwabcinsa da ba su haɗa komai ba ta fannin jini, amma ya ruwa ya yi tsaki. Balle kai da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, babu abin da muke buƙata illa ka zo mu je a fito da shi, don sha'anin sai da maza a ciki." Dole ya juya ransa ɓaci, ya hau samansa, ya ɗauko makullin mota, ya sauko ya fito da ita, ya ɗebe su suka wuce. Da gani ka san dole aka yi masa. Anti Na'ima kuwa a mota ma sai masifa take. Kafin kuka ya goce mata tana cewa, "Ubangiji, ka san halin da bawanka yake ciki, to ka yanke wa Kabir wahala." Wanda suka iso police station ɗin, wani sabon rikicin aka tafka, don Alhaji Muktar na nan ya ce shi bai yarda da beli ba, don zai iya guduwa a neme shi a rasa. Da ƙyar aka shawo kansu za su bayar da shi, amma sai an sanya hannu, duk wanda ya amshi belinsa idan ya gudu shi za a kama. Usman da yake shaƙiƙin sai zuƙe, don bai ga dalilin da zai ɗora wa kansa jidali ba. Hajiya ta ce ita ta karɓa, Anti Na'ima ma ta ce ita za ta masa, idan an samu kuskure ita a zo a kama ta. Munir ne ya ce don haka ba zai yiwu ba, shi ne zai karɓa, shi a matsayinsa na namiji. Aka yi komai a rubuce, sannan fa aka fito musu da Kabir, kowa bin sai yake da kallon tausayi, duk ya fige lokaci guda sai ido zuru-zuru. A mota Anti Na'ima kuka take, ta dafo shi tana cewa, "Kai haƙuri Kabir, kaji wannan na daga cikin matakan ɗaukaka, insha Allahu wannan zai zame maka kafara, kuma Ubangiji zai kawo maka tallafinsa." Yi murmushin ƙarfin hali da cewa, "Babu komai anti, duk abin da ya samu bawa da sanin Allah, shi za mu ci gaba da miƙa wa kukanmu." Hajiya ta ce wannan magana haka take. To a hanya suka saya masa nama da lemo saboda yunwar da suka lura yana ciki, ko da suka tsaya Munir ne ya fita da sauri ya so masa ya dawo. Usman na jin su uffan bai tofa ba tun bayan da ya ce Allah ya kyauta, Anti Na'ima ta ce amin inda gaske kake. Bai ce komai ba ha suka kawo Munir da Kabir suka sauke, sannan ya tafi kai su Hajiya gida. To a hanyar ne Anti Na'ima ta sassauta murya tana ma Usman nasiha akan irin wannan rayuwar da ya ɗaukar wa kansa. Hajiya na taya ta. Bayan ya sauke Hajiya, ya kai Anti Na'ima ita ma gidanta, duk abin da take masa dai bai tofa ba, sai da za su rabu. Ta ce, "Ka yi wa girman Allah gobe ka zo mu zauna a gidan Kabir mu tattauna yadda za mu bullo al'amarin nan. Na dai lura mutumin nan da gaske yake, so yake yi ya ci mutuncin Kabir da namu ya tozarta shi." Usman ya ce, "To Allah ya kai mu." Sirrin ta yi sanyi, gazatanta ko Usman ya ji nasiharta ne ya fara sauyawa. Suka yi sallama ya dawo nasa gidan yana zancen zuci. Kallon sa yake a matsayin wawaye kawai, don babu ta yadda za a yi bai ci nanin bananin ta ci shi. So ake a cuce shi ya biya kuɗin shi kuma ya shiga ciki, tunda bai ga a gidan uban da Kabir zai samu kuɗi ya biya shi ba. To a daren wannan rana Kabir bai iya bacci ba saboda takaici da tashin hankalin da zuciyarsa take ciki. Kwarai tijara Alhaji Muktar ta firgita shi. Da gaske yake ya ci mutuncinsa a kan kuɗin nan.
Shi kuwa ya hanga ya hango ta kowace fuska ba shi da ko rabin kuɗin da zai iya biyansa. Ya juya ya kalli Murja da tun da ya shigo ya tarar da ita baccinta take yi hankali kwance. Ya sha mamaki matuƙa ganin ko in kula da ta nuna da halin da yake ciki, da yake so Anti Na'ima ba su sanar da shi abin da suka zo Murja ta yi ba. Ya kai goro ya kai mari shi kaɗai a ɗakin har ƙarfe 2 dare. Bai sanya wa ransa Usman zai iya ranta masa ko rabin rabin kuɗin nan ba. Shi yasa ma ko da su Hajiya da Anti Na'ima ke maganar bai sanya musu baki ba, domin ya yi alkawari ko zai yi yawo tsirara ba zai sake cewa Usman ya taimake shi ba. To mutumin da bai iya ɗaukan nauyin biyan kuɗin makaranta ba, sai shi ne zai iya biyan maƙudan kuɗaɗe irin wannan? Da ya ga babu mafita sai ya koma ya zauna bakin gadon, ya ɗan doki ƙafan Murja yana ambaton sunanta. A hankali ta buɗe ido tana kallonsa. Cikin mayan bacci ta ce, "Lafiya?" Ransa ya ɓaci da abin da ta ce. Babu tambayar ma yaushe ka shigo, ya aka yi ka dawo. Ya haɗe wani abu mai ɗaci. Ya ce, "Lafiya ai babu magana ta a wannan yanayin. Tashi ki wanko fuskarki, ki zo za mu yi magana." Ta ɗan bata shiru kwance kamar ba za ta yi abin da ya ce ba, sai kuma ta miƙe tana ƙorafi. Banda ana son jaza min ciwon kai ko ma menene, ba sai a bari da safe a yi shi ba, tunda dai ka dawo ai magana ta ƙare. Bai tofa mata ba illa kallo da ya bi ta da shi. Minti 3 ta dawo ta zauna gefen gadon tana kallonsa. Kai tsaye ta ce, "Gani, me yake faruwa?" Ya sanya mata ido tsawon lokaci har ya fara gundurarta. Ta ce, "Idan kallo ne, me ya hana ka bani in ci gaba da bacci na, kai kuma ka kwana kana aikin kallon nawa?" Ya ja numfashi mai fitar da wani zazzafan huci, ya kira sunanta murya a sarƙe, "Murja." Bata amsa ba illa kallonsa da take har sai da ya sake ambata. Cikin ƙosawa ta ce, "Na'am Kabir." Ya ci gaba, "Ke matata ce mafi kusanci a gare ni, wadda a halin yanzu bayan Hajiya da Anti Na'ima babu kamaki. A zatona kowace mace mai ƙaunar mijinta tana farin ciki da farin cikinsa, tana baƙin ciki da damuwarsa, wata ma har ki ga ta fi shi shiga damuwar. Takan bi duk hanyar da za ta bi don ganin ta kawar masa da baƙin cikinsa, ko ba don roman da za ta samu a lahira ba, a duniya ma don ta ci ribar rayuwa. Murja, kin sani ni Kabir mai son ki ne. Tun da Ubangiji ya haɗa mu, ni mai son faranta miki ne da yunƙurin kaucewa abin da zai zama damuwa a tare da ki. A lokacin da ƙaddara ta same ni, na yi zaton ke ce mutum ta farko da za ta fi kowa damuwa da taya ni alhini, ko ba da komai ba da ƙoƙarin kwantar min da hankali da taya ni gaya wa Allah halin da muke ciki. Amma abin takaici, ke ce mutum ta farko da muka fara samun saɓani. Na zama wani gagarumin maƙiyi a gurinki, kika daina kallo na a matsayin mijinki, balle na ci albarka aure ki girmama ni domin sa. Saboda yanzu ba ni da abin da zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarki. A kullum ƙoƙarinki ki ƙara mun damuwa, duk abin da zan yi a raina ne. Ba ki kunyar duban idona ki gaya mun duk maganar da ta zo bakinki. A tunanina ko don darajar yaranmu kya saurara mu. Murja, ina lura da ke tun da na shiga wannan halin ba ki taɓa zaunawa kin ware minti 10 kin yi min addu'a a kan neman sauƙi ba. Na daɗe ina auna al'amarinki da tunanin matsayin da nake da shi a zuciyarki. Zuciyata ta fara rawa a kanki, don a yadda na san so na gaskiya baya gushewa har abada. Yayin lalura ko wata ƙaddara, masoyi baya gudun masoyinsa. Yanzu Murja, a zo a tafi da mijinki a kulle a police station, amma ko a jikinki yini guda baki tuntuɓi halin da nake ciki ba. Na dawo na tarar da ke kina bacci hankali kwance kuma babu tambayar komai. Anya kuwa rayuwa ta ce a yi haka Murja? Anya kin ɗauki hanya mai ɓullewa? Anya irin wannan rayuwar ta ɗaukar rayuwa da zafi za ta haifar miki da alheri kuwa? Sai girgiza kai.
Wannan ba rayuwa ba ce Murja, wadda ta kamaci ɗan musulmi wanda ya imani da Allah da manzonsa da ranar lahira. To ina baki shawara ki kori shedan daga zuciyarki, kai ki zai yi ya baro. Duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sama ba za ya bayar da shi ba. Ki zama mace ta gari, sanyin idaniya a gurin mijinta, wanda za su kashe su binne cikin rufin asiri ba tare da wani yaji ba. Murja, kada girmanki da shekarunki su tashi a banza, don Allah ki canza hali. Wannan hali da Ubangiji ya jarrabe mu, mu karɓe shi da hannu biyu, mu zama masu biyayya da godiya da ya ban mu da rai da lafiya. Akwai da yawa wanda suke cikin halin ciwo, babu kuɗin kuma sai su yaya. Ba fa kuɗi ne kaɗai jin daɗin rayuwa ba. Murja, idan Ubangiji ya baka lafiya ya yi maka babbar baiwa, don akwai wanda Allah ya yi wa arzikin amma ya ƙwace lafiyan, wadda wannan arzikin bai isa ya samo ta ba. Kada mu yi butulci ga Ubangiji lokacin da ya azurta mu, ba shawara ya da mu ba, don haka a yanzu ma don ya karɓe abinsa bai cancanta mai butulci ba. Ana so ne a jarraba imaninmu, kuma ba hakan na nufin zan ci gaba da rayuwa a haka ba ne, domin na tabbata komai ya farko zai yi ƙarshe, don babu abin da yake tabbata face ikon Allah. Sannan dukkan tsanani akwai sauƙi a cikinsa. Ya sauke numfashi idonsa a kan Murja da ta yi ƙuri tana kallonsa har ya sauke. Ita ma ɗin dogon numfashi ta ja sannan ta ce, duk na ji bayananka wanda suke nuni da cewa ni ce nake ƙara jefa ka cikin halin da ka shiga ko kuma ni ke da ikon fitar da kai.